الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama domin mu sake zama domin ci gaba da wannan karatu da muke yi na ilimin hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ilimin nan shine dai ilimin da ke koyar da mu yadda za mu fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san wanda za mu yi aiki da shi, mu san yadda za mu yi aiki da shi, mu san abubuwa da darussa da fa'idoji da ke da alaƙa da wannan hadisan. A karatun da ya gabata muna kan magana ne akan ma'anan sanadi ko isnadi, inda muka karanta baitocin al-Imam Suyuti, wanda dama littafin sa muke karantawa, wannan da littafin Alfiya wanda ya shahara da sunan Alfiya. Al-Imam Suyuti ya ce haddul hadithi wa aqsamuhu, ya ce ilmul hadithi dhu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matnin wa sanad, فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود، والسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى فريق، والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام، والحديث قيدوا بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا ونحوها حكوا، وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع، فهو على هذا مرادف الخبر، وشهروا شمول هذين الأثر، والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن. Wannan shine babin da muke kai, kuma mun yi ta'arifin ma'anan hadisi, inda kuma muka shiga bayani akan ma'anan maudu'insa da kuma gaya ɗinsa ko na'am gaya ɗinsa ko samara ɗinsa. Sannan kuma muka zo muna magana akan al-isnad, inda muka ce al-Imam Suyuti ya faɗi wasanadul ikhbaru an tariqi matni kal isnad lada fariqi, wato sanad, abin da ake nufi da sanadi a cikin hadisi shine al-ikhbaru an tariqil matni, ba da labarin yadda matani ya zo. Za mu zo mu magana akan menene matni, amma dai ba da labarin hanyar da matani ya zo shine ake nufi da sanadi, kamar yadda muka yi bayani. Kuma na faɗi cewa wannan tarifin ba na shi al-Imam Suyuti ba ne, ya ɗauko ne daga ina ganin kaman a wancan karatun na ce daga Izzuddin ibn Jama'a, amma daga Badruddin ibn Jama'a ne, wato kakan shi Izzuddin ibn Jama'a din. Badruddin ibn Jama'a shine asalin mahaifi din. So shine kaka din, afwan. Dama Ibn Jama'a, Baitu Ibn Jama'a wani gida ne na malamai sosai sosai, wanda mazansu da matansu malamai ne. So na yi khaltin sunan kaka da sunan jikansa din. So Izzuddin ne ya faɗi, Badruddin ne ya faɗi wannan magana. Kuma Badruddin ibn Jama'a dai sanannen malami ne cikin malaman hadisi. So shine ya ce huwa al-ikhbaru an tariq al-matn, shine ba da labarin hanyar da matani ya zo. Kuma ya ce kal isnad lada fariqi, kuma da sanad da isnad a wajen wasu da yawan malamai suna ganin duka ma'ana ɗaya ne, a wajen malaman hadisi kenan, ba a wajen wasu malaman istilahi, malaman wasu abubuwan ba. Misali a larabci inda zaka bar shi zaka ce isnad masdari ne na asnada yusnidu, sanad kuma ismul masdar din ne. So amma wajen malaman mustalahul hadith su abin da suke nufi da sanad da isnad duka yana zuwa da ma'ana ɗaya a wajen mafi yawa daga cikin malamai. A wancan lokacin na yi bayanin cewa wannan tarifin shine tarifin da ya fi dacewa, amma akwai wani tarifi wanda ya fi shahara amma yana da 'yan kurakurai. Zan faɗe shi ne saboda fa'idan gane shi zai ƙara taimaka mana domin gane wannan ɗin. Wancan tarifin shine wani tarifi da ake yi da ina ganin shine ma masu mai alƙa'ida alƙawa'id al-asasiyya ya kawo, yake cewa silsilatul rijal al-musilatu ila al-matn ko al-muwassila ila al-matn. Menene as-sanad? Yace huwa silsilatul rijal, shine jerin sunayen mazaje ko kuma malamai, al-muwassilatu ila al-matn, wacce take isar da mu zuwa ga matani. Wannan tarifin shi ma ana ɗaukan shi a matsayin tarifi na isnadi, amma yana da nasu shi wasu 'yan kalmomin da ya kamata a ce an yi nazarin su, shi yasa malamai ba su yarda da su ba, ba su yarda da wannan tarifin sosai ba.
Mulahazat ɗin da ke cikin wannan tarifin shine, ko munaqashat ɗin shine, kalman silsila abin da take nufi shine sarka. Sarka ana kiransa silsila saboda ɗaya na shiga cikin ɗaya, ɗaya na shiga cikin ɗaya, wato suna saduwa da juna. To shi ma isnadi yayi kama da wannan saboda mutum ne, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, wannan ya ji daga wannan, kaga suna shigan juna. Shi yasa aka ce wa sanad da cewa aka tarifin sanad da silsila, silsilatul rijal. To a nan duk da yake sanadi haka yake, yadda yana shiga ɗaya, ɗaya na shiga ɗaya, amma wannan kalman silsilan ta fi dacewa da inda sanad baya zuwa sai muttasili, wato sai ya zama ya sadu da juna ɗin. Idan ya zama ana samun inqita'i, wato wane an ce wane daga wane, wane ya amsa hadisi daga wane, sai kuma aka bincika sai a gano cewa ashe ba daga wane yake ba, to kaga akwai inqita'i, akwai yankewa a tsakiya. To wannan ya dan bata wannan ittisal din, wannan saduwa din, wannan shigan juna din da ake samu a cikin sarka. Shi yasa ake ganin cewa silsilatul rijal, tarifin as-sanad da silsilatul rijal akwai dan matsala saboda inqita zai zama bai shiga ciki ba. Sannan a cikin tarifin dai ya ce silsilatul rijal, wato chain ko na mazaje. Kalmar rijal na nufin mazaje. To kaga kalmar mazaje, mun sani cewa sanad ba dole mazaje ne kaɗai ba, akwai mata a ciki, wanda zaka iya cewa to ai majazan ake nufi, ba wai ana nufin haƙiƙa ba ne a nan, ana nufin kawai duk wasu masu riwayan hadisi za a iya faɗan su, za a iya kiran su da rijal bil ghalaba. To amma sai dai a ce a ta'arifi, malaman ka'idan ta'arifi, malaman mantiq kenan, suna cewa a ta'arif ba a sanya majazi a cikin ta'arifi. Ana son komai ya zama alfaz ɗinsa dukansu haƙiƙa ne. Almuwassila ila al-matn, wacce take isarwa zuwa ga matani. In ka fahimci silsila, ka fahimci rijal da munakasha ɗin da ke cikin wannan, sannan kuma ka fahimci cewa wannan silsilan abin da ake nufi da shi shine wanda zai kai ka zuwa ga matani, wanda matani duk da za mu zo bayanin sa dalla dalla, amma matani shine gundarin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ake cewa matani. So idan ka fahimci wannan, so zaka gane cewa akwai wasu 'yan shubuhat a cikin wannan tarifin. Baya ga waɗannan matsalolin guda biyu, akwai wani ko akwai wasu. Daga cikin shubuhat ɗin, ko in ce daga cikin mashakil ɗin da ke cikin wannan tarifin again, shine cewan da ya yi silsilatul rijalil muwassila ila al-matn. Inda za mu ɗauki isnadi mu ce muna son mu ɗauki wani hadisi wanda ya zo da sanadinsa da mataninsa, muna son mu fitar da abin da yake isnadi ne. Akan wannan tarifin za mu iya shan wahala kafin mu sami abin da ake cewa isnadi. Domin mu ɗauka misali, hadisi ka same shi a cikin Muwatta Imam Malik, yake cewa misali haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Salim an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu. Misali hadisi sai ya ce haddathani Yahya ibn Yahya ibn Kathir ibn Waslas al-Laythi. Wannan ko akwai fa'ida a nan. Idan kana karanta Muwatta, akwai wani abin tambaya nan. Ya za a yi kana karanta Muwatta wanda littafi ne na Imam Malik ya rubuta, amma sai ga farkon abin da yake farawa da shi yana cewa haddathani Yahya, Malam Yahya, al-Imamu Yahya ibn Yahya ibn Kathir ibn Waslas al-Laythi al-Masmudi al-Barbari shine ya karantar da ni wannan hadisin. Shi kuma ya ji daga Imam Malik, shi kuma Imam Malik ya ji daga wani, daga wani, daga wani. To kenan wane ne ya rubuta littafin? Shin ba Imam Malik ne ya rubuta littafin ba ne? Ba Imam Malik ya rubuta ba? In ya za a yi in shi ya rubuta, kuma ya za a yi a ji shi a cikin isnadi? Ai bai kamata ba, ya kamata mu ji Imam Malik ne ke ce mana haddathani, misali Ibn Shihab din, kamar yadda yake a isnadin da muka kawo. Abin da yake faruwa shine al-Imam Malik bayan ya rubuta littafin sa ya karantar da ɗalibai da yawa da yawa sosai. Al-Imam Al-Qadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi, wanda ya rasu shekara ta 440 543 da 44, yana cewa waɗanda suka ruwaici Muwatta a wajen Imam Malik sun kai mutum 4,000. So waɗannan da suka ruwaita ɗin su ne daga cikinsu akwai Yahya ibn Yahya al-Laythi. Duk da yake riwayat ɗin sun zo da yawa, amma ba su kai wannan adadin ba ko kusa. In fact, riwayat ɗin ma sun taɓa cewa har ya zama a ƙarshe ba su wuce riwayat guda takwas ko kuma guda 12 ala ra'ayin, wanda alhamdulillah har wanda na faɗa littafin sa ɗazu, Alqawaid al-Asasiyya, shi a Sheikh Alawi ibn Abbas al-Maliki yana da littafi musamman akan riwayat na Muwatta Imam Malik, wanda ya faɗi riwayat ɗin da suka rage wanda ake da su yanzu.
So wannan riwaya mu da muke karantawa shine riwayan Yahya ibn Yahya al-Laythi. Shi yasa kake jin ana cewa haddathani Yahya an Malik. So riwayan Yahya ne daga Imam Malik shine ake nufi. Sannan zaka iya tambaya ka ce, to naji riwayan Yahya ne, amma an ce haddathani Yahya, Yahya ya karantar da ni wannan hadisin. Wane ne yake faɗin wannan magana? Waye yake faɗi? Wanda yake faɗin wannan shine ɗansa, ɗan Yahya ibn Yahya ɗin. Shi ma babban malami ne a cikin ilimin hadisi, wanda shi ne ya tattara wannan aikin da Yahya, riwayan Yahya ɗin ya ɗauka daga al-Imam Malik. Shi ne ake ce masa Ubaidullah. So haddathani Ubaidullah kenan, wato Ubaidullah, qala Ubaidullah. Ya kamata inda misali zaka fara karatu ne sai ka ce qala Ubaidullah haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Salim an Abdullah Ibn Umar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo kan ainihin karatunmu. Isnadi, wannan abin da na karanta yanzu shine isnadi, shine sanadi a cikin kamar yadda muka yi tarifi, shine wato abin da ke baka labarin hanyar da matani ya zo. Amma idan muka ɗauka a wancan tarifin da muka ce akwai 'yan mulahazat a ciki, sai ka ga cewan eh lallai, domin a wannan ba silsilar rijal kaɗai muka samu ba, ba sunayen mutane kaɗai muka samu ba. Abin da muka samu shine akwai lafazin haddathani Yahya, akwai an, akwai Malik, akwai an, akwai Ibn Shihab. Kaga kenan ba sunaye ne kadai ba, akwai wasu alfaz na riwaya wanda su kuma ba su shiga cikin wannan tarifin ba. Domin wancan tarifin ya ce mene? Silsilatul rijalil muwassila ila al-matn. So kaga alfazur riwaya ba su shiga ciki ba kenan. To anan sai ka ce shi yasa aka ce wancan tarifin ya fi kyau, wato tarifin can da ya ce al-ikhbaru an tariq al-matn. Saboda haka za mu tafi akan wannan tarifin wanda shine al-Imam Suyuti ya ɗauka, kuma shine tarifin da ya ɗauko daga wajen malamai kamar yadda na faɗi, Badruddin Ibn Jama'a. Al-isnad kamar yadda muka gan shi yana da matukar fa'ida, wanda ba bai shagaltu da wannan ilimin ba yana ganin cewa wani abu ne wanda yake bata lokaci, shi ya fi son ya je zuwa ga gundarin maganar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba haka bane. Wannan isnadin shine ainihin abin da yake gadin hadisan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗi a karatuttukan baya, wannan ilimin gaba ɗaya ya zo ne domin ya kare ingancin zuwan addini gare mu. Ingancin zuwan addini gare mu. Shin abin nan da yake gabanmu, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne ko ba abin da ya faɗa ba ne? To wannan ilimin shine abin da yake zama domin kare shi, wanda shi yasa su ko malaman hadisi suka makale a daidai wajen isnadin nan, suka ce lalle sai mun kare wannan ɓangaren domin tabbatar da ingancin nan. Shi yasa zaka ji wasu malaman kamar Abdullahi ibn Mubarak yake cewa al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Yace isnadin nan da kake gani sashen addinin mu ne, isnadi sashen addinin mu ne, ba don isnadi ba laqala man sha'a ma sha'a, da duk wanda ya ga dama sai ya faɗa abin da ya ga dama. Saboda haka isnadi addinin mu ne. Duk shi yasa malaman hadisi suka mai da hankali, suka tsananta cikin bibiyan isnadi, suna da dukka sosai, wanda cikin karatun nan da zamu insha Allah zamu ga fa'idoji da muhimmancin sanin isnadin, ta hanyar da idan ka saba, ko da kai ba mai karatun hadisi bane, idan da ka saba in ka zo kana karanta Muwatta ko kana karanta Sahih Bukhari, ka rika tsallake isnadin kana tsallakawa zuwa ga matani, to insha Allah bayan ka dan ji yanayin ɗabi'an wannan karatun, zaka fara jin ko da baka san tarihin wayannan rijal din ba, ko da baka san yadda ake gane ko zaka iya gane ingancin wannan hadisin ba, zaka ji kana dan iya tazawuki, kana dan jin daɗi na wayannan alfaz din da ake amfani da su. Wannan an ce haddathana ne, nan kuma an ce akhbarana ne, nan an ce anba'ana ne, nan an ce an ne, nan an ce sami'tu, nan an ce sami'na, nan qala, nan kana, nan inna. Irin wa'annan alfaz din sai kaga ashe alhamdulillah, ashe suna da wasu ma'anona waɗanda kowanne aka faɗi ba daidai da na baya da shi bane ko na gaba da shi bane. Kowanne yana da dalalansa, yana da abin da malaman hadisi suke nufi da shi. So shi yasa al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak yace al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. In baka gane wannan abin ba, Abdullah ibn al-Mubarak again, shi din da yake bada wani abu, yake cewa wani daga cikin malamai, sai al-Imam Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq al-Marwazi, yake cewa ya halarci karatu wajen Abdullah ibn Mubarak, sai ya ji Abdullah ibn Mubarak ya faɗa wata magana. Abdullah ibn Mubarak sai yake cewa idza ibtulita bil qada'i fa alayka bil athar. Yace idan aka jarrabe ka da Qada, wato alƙalanci, Allah ya jarrabe ka da alƙalanci, yasa sarakuna suka ce sai kai alƙalanci, to alayka bil athar, ma'ana ka dage ka mai da hankali cikin ilimin hadisi. Da ya ji wannan magana sai ya ji daɗi, amma dai bai gane me ake nufi da athar ɗin nan ba. Ya ce sai ya je wajen wani malaminsa, Abu Hamza, Abu Hamza Muhammad ibn Maimun as-Sukkari. Muhammad ibn Maimun as-Sukkari sai ya karanta masa, ya ce ga abin da na ji wajen al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak. Sai ya ce masa, "Ah, to ka san me ma'anar abin da yake nufi?" Ya ce ban sani ba. Ya ce to ai abin da yake nufi shine, ya ce in karanta maka hadisi, misalinsa shine in karanta maka hadisi, sai ka je ka yi aiki da wannan hadisin, sai ranar kiyama sai Allah subhanahu wataala ko mala'iku su tambaye ka, waye umarce ka da yin kaza? Sai ya ce ai Abu Hamza ya karantar da ni wannan hadisin. Ya ce lalle lalle ya karantar da ni yin aiki da wannan hadisin. Ya ce ok, to kira mana Abu Hamza. Sai a kira Abu Hamza Muhammad ibn Maimun as-Sukkari. Sai Abu Hamza, kai ka karantar da shi wannan hadisin? Sai ya ce eh, lalle ni na karantar da shi. Ce to kai je ka, kai Almarwazi zaka iya tafiya, je ka, an gama da kai. Kai kuma fa Abu Hamza, wa ya karantar da kai wannan hadisin? A'a, ai al-Imamu Ashhab ne ya karanta, al-Amash ne ya karantar da ni wannan hadisin. Al-Amash, okay, al-Amash, masha Allah. Ibrahim ibn Mihran kenan. Ibrahim ibn Mihran al-Amash ya karantar da kai, ba matsala, kira shi. Sai a kira shi, sai a ce Ibrahim, kai ka karantar da shi wannan hadisin? Ya ce eh, ni na karantar da shi. A to masha Allah, kai Abu Hamza zaka iya tafiya. A'amash, wa ya karantar da kai wannan hadisin? Sai ya ce ai ni kuma wanda ya karantar da ni shine Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, shi ya karantar da ni wannan hadisin. Sai a ce kira shi. A kira Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, a ce yaya, wa ya karantar da kai wannan hadisin? Sai ce ai wanda ya karantar da ni shine Alqamah ibn Qais an-Nakhai, shi ma shi ya karantar da ni wannan hadisin. A ce a to kira shi. Aka kira shi, sai a ce to kai ne ka karantar da shi wannan hadisin? Ya ce eh, ni na karantar da shi. To shikenan, ba matsala, zaka iya tafiya. Bayan nan fa sai a ce to kai kuma waye karantar da kai? Sai ya ce ai ni kuma wanda ya karantar da ni shine Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, wannan sahabin nan da muka sani, malamin Kufa, sai shi ya karantar da ni. Sai a ce a kira shi. Aka kira shi, aka tambaye shi, kai ne ka karantar da wani? Sai ya ce eh, shi ni ne na karantar da. To bismillah, zaka iya tafiya. Kai kuma waye karantar da kai? Sai ya ce ai na ji ne daga bakin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, magana ya kare, magana ta kare, alhamdulillah. So shine ma'anan al-isnadu min ad-din. Ma'ana isnadin nan addini ne, addini ne ta hanyar da duk abin da ka yi aiki da shi ka zama kana da madogara, kana da wanda ka dogara da shi. Dama daga cikin ma'anonin kalman sanad din shi ma madogara. To ya zama kana da madogara akan abin da kake yi. Sallah farali ne, shi yasa nake yi. Wa ya faɗa maka? Malami na malam wani. A shikenan, alhamdulillah, ka gama. Kai ko a kiyama aka tambaye ka, iyaka ka ce malam wani ya karantar da ni. Shi kuma iyaka a tambaye shi, kai wa ya karantar da kai? To kaga kai ai ka riga ka fita, tunda dai ka faɗi wanda ya karantar da kai. So shi yasa wannan al-isnad, isnadi yana da muhimmanci a wajen malaman hadisi, kuma ba wajen malaman hadisi ba, ko wajen kowa yana da muhimmanci ilimin isnadi. Malamai sun yi magana da yawa akan muhimmancin isnadi, ba bukatan faɗaɗawa. Wannan maganan kaɗai ya isa mu gane matukan fa'ida na isnadi. Amma mu sani, sanin isnadi kaɗai baya wadatarwa ka zama malami. Malaman hadisi sun shagaltu da isnadi saboda wannan ne ainihin wajen da in suka kare shi to matani ya karu. Domin matani shine ainihin abin da kake so kai aiki da shi. To idan ba a kare hanyar da matanin ya zo ba, to ba a kare matanin ba shi kansa. Shine ainihin me ake cewa ganuwan da in aka tsayar da shi ya tsayi sosai, ba a iya tsallakowa, ba a iya haurowa, to insha Allahu garin nan, wato matani din, ba abin da zai faru da shi. Amma kamar yadda na faɗi, shagaltuwa da shi dan ba shi ne ilimi ba, ba kuma shi ne yake mai da mutum malami ba. Dan a cikin maratib na alqab din malaman hadisi, na farko shine al-musnid, wato mai shagaltuwa da, ko da dai ba a fassara shi ba, domin diyan da na so in fassara shi ba zan iya ba da ma'anan shi a wajen malaman hadisi ba. Amma dai al-musnid, abin da suke nufi da shi shine ɗalibin marhalan farko a cikin harkan karatun hadisi. Shi zaka ga damuwansa shine ya ji karatu wajen wane, ya ji karatu wajen wane, ya ba tare da ya damu da sanin hukuncin hadisin, sanin ingancin hadisin, hukunce-hukuncen da ke da alaka da wannan hadisin na Ahkam, wato na fiqhu, menene hadisin nan yake umarni da shi, menene hadisin nan yake hani da shi. Wannan wanda ya shagaltu da wannan shi ake cewa al-musnid, wato wanda ya shagaltu da isnadi da riwaya da hada riwaya da rihla da sauransu, amma bai shagaltu da sanin ma'anonin hadisi da hukunce-hukuncen hadisi ba. Wannan shi ake cewa al-musnid. To wannan yana daga cikin mafi kankanta, zaka iya cewa dan nazari na cikin ilimin karatun hadisi ko a ilimin addini gaba ɗaya. Irin sa ne wani mai waƙa yake cewa: innal ladhi yarwi walakinahu yajhalu ma yarwi wa ma yaktubu ka sakhratin tanba'u amwahaha tasqil aradi wa hiya la tashrabu. Yace innal ladhi yarwi wa la yaktubu, innal ladhi yarwi wa la ya'rifu, wanda yake riwaya amma bai san abin da yake riwaya ba, bai san hukunce-hukuncen da yake ɗauka ba daga cikin waɗannan hadisin. Yace ka shajaratin, ka sakhratin tanba'u amwahaha, ya ce kaman dutse ne wanda ke fitar da ruwa, tasqil aradi, wanda tana ba ƙasa ruwan nan yana sha, wa hiya la tashrabu, amma ita ba ta shan wannan ruwan. Wani mawaƙin ma cikin malaman hadisi yana cewa, yana magana akan yanayin yadda mutane a zamaninsa suka shagaltu da tattara hadisi, da tattara isnadi kai, da riwaya, da jam'ut turuq da sauransa, ba su damu da sanin hukunce-hukuncen hadisin da kuma ahkam ɗin da ke cikinsa na fiqihu da ahkam ɗinsa na isnadi ba. Sun damu kawai da tattarawa, a ce na tattara hadisai da riwaya da kaza da kaza ɗin nan, na ansa karatu wajen malam wane, wajen malam wane. Yana cewa: wa muhaddithin qad sara ghayatu ilmihi ajza'a yarwiha 'an ad-dimyati, wa fulanatun tarwi hadithan 'aliyan, wa fulanu yarwi dhaka an asbati. والفرق بين عزيزهم وغريبهم وافصح عن الخياط والحناط، وأبو فلان ما اسمه، ومن الذي بين الأنام ملقب بسناط، وعلوم دين الله نادت جهرة، هذا زمان فيه طي بساط. Yake cewa wa muhaddithin, da yawa zaka ga malaman hadisi a zamaninsa, yana sifanta zamaninsa ne, amma kamar yana sifanta zamaninmu, kila ba ma kila ba, lallai a zamaninmu ma abin ya fi muni akan yadda yake yadda zamanin nasa yake. Yana cewa wa muhaddithin qad sara ghayatu ilmihi ajza'a yarwiha an ad-dimyati. Yace wasu da yawa daga cikin wanda suke da'awan su malaman hadisi ne, zaka ga babu abin da ya dame su sai tattara ajza. Ajza a cikin ilimin hadisi abin da suke nufi shi su wasu littattafai wanda ake rubuta su, wanda ake tattara hadisai, hadisan nan akan babi ɗaya kaɗai. Misali juz'u raf'il yadayn, juz'u raf'il yadayn, sai a ce kawai wannan juz'in an yi magana ne kan raf'il yadayn. Haka dai, wato ajza wani nau'i ne na ta'alifi wanda in Allah ya yi za mu yi magana a kansu, tunda akwai bayani akan tarihin, za mu zo inda Imam Suyuti ke magana a wani jami'ul hadisi wal athar. So in ta kama a nan wajen za mu iya bayani akan manahij na malaman hadisi, yadda suke rubuta ta'alifi. So a ciki akwai ajza wanda zaka ga littafi ne ƙarami wanda yana magana akan maudu'i ɗaya ne ko ɗan biyu ko uku. Akwai su da yawa. Imam Bukhari yana da irin su da yawa, kamar alqira'atu khalfal imam juz'i ne, ana ce masa juz'i ne, ba ta'alifi ba, littafi ba. So ad-Daraqutni yana da juz'i na ru'yatullahi fil yaqza ko ru'yatullah, shi ma irin wannan dukan su ana ce musu ajza. So ya ce wa muhaddithin qad sara ghayatu ilmihi ajza'a yarwiha 'an ad-Dimyati. Yace zaka ga waɗanda suke da'awan ilimin hadisi ba su wuce tattara ajza na wa'annan na wanda suka ɗauko daga ad-Dimyati ba, kila yana nufin Sharafuddin ad-Dimyati ko wani daban, Shamsuddin ad-Dimyati. Yace wa fulanatin tarwi hadithan aliyan, ko kuma ya ce maka ai wannan hadisin wance ta ruwaice shi bi isnadin alin, wa fulanu yarwi dhaka an asbati, ko kuma wane ya ruwaice wannan hadisin daga asbat, kila yana nufin asbat su ne jikokin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko wani abu haka irin wannan. Yace wal farqu baina azizihim wa gharibihim, ya maka bayani akan al azizu da al gharibu da al mashhuru da al mustafid da al mutawatir da sauransu. Ya tsaya yana ta bayanin wa'annan, ya yi ta bayani akan wa'annan ma'anonin wa'annan kalmomin, wato kaman ilimin mustalahul hadis kenan. Wato shagaltuwa da shi ma ilimin mustalahul hadis zalla ba zai wadatar da kai ba, ba zai fitar da kai ba, ba zai sa ka zama malami na hadisi ba, ba zai sa ka zama, ballantana ka zama malami na addini.
Wafsah anil khayyati wal hannati, ko kuma ya tsaya yana maka bayani akan cewa ai khayyat ne ba hannat ba. Akwai khayyat, akwai hannat, akwai salam, akwai sallam, akwai bassam, akwai basam, akwai nashar, akwai bishar, irin waɗannan. So waɗannan bayanan duka wato yana magana akan tashif da tahrif kenan, da al-muttafiq wal muftariq da sauransu. So duka waɗannan ba za su cece ka ya sa ka zama malamin addini ba. Ya ce malaman hadisi a zamaninsa su ne waɗannan waɗanda suka shagaltu da wannan wal farqu baina azizihim wa gharibihim wafsah anil khayyati wal hannati wa ulumu dinillahi nadat jahratan hadha zamanun fihi tayyu bisati. Yace ilimin addini shi kuma ainihin abin da zai koyar da kai addini, ka san abin da zaka bauta wa Allah, ka san yadda zaka kusance shi, ka san yadda zaka shiryar da mutane zuwa ga Allah. Yace wannan shi kuma ya zo ya yi kira, ilimin addini ɗin ya zo ya yi kira, ya ce ni dai wannan zamanin ba zamani na ba ne, ba zamanin da ake yayi na ba ne, na zamani ne na in tattara shimfiɗa na in ƙara gaba, domin yanzu zamani ne na waɗanda suka iya zaƙewa akan magana, suka iya faɗin haddathana wani an wani an wani an wani, su yi magana akan isnadi, su yi magana akan kurakuran da ke cikinsa, amma ba za su yi magana akan hukunce-hukuncen Allah da ke cikin wannan nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. So waɗannan kaga su ne wato ilmuma ne na hadisi, kuma suna da muhimmanci, kuma suna da alaka da isnadi, kuma kamar yadda nake faɗi su ne katanga ko su ne ganuwa da ke kare gida ko gari ko birni na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ainihin hadisi ai duk da za mu zo mu ji tarifin sa, ainihin hadisi shine ainihin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. So shine Madina din, shine birnin da muke ɗaukan karatun namu, amma dole akwai katanga, akwai ganuwa da ke kare shi. Wannan katangan, wannan ganuwan shine wannan isnadin. To amma shi kadai ba zai wadatar ba. To dan menene amfani na ka sami katanga amma ba ka sami gidan ba? Menene amfanin sa? Babu amfani. Nan ya kama da irin misalin nan na al-Imam al-Ghazali a cikin Ayyuhal Walad da yake cewa mene amfanin ilimin ka da baka aiki da shi ba? Yace, ya ba da misali, yace misalin ka fa in kana da ilimi baka aiki da shi, misalin ka kaman wannan ne, kaman mafarauci ne ya fito da kayan makamansa masu girma masu ban tsoro, wanda da ya harba ɗaya ko da ya cilla ɗaya zai iya hallaka dabbobi da yawa ko wa'innan dabbobin jejin da yawa. Amma sai gashi ya hango zaki ko damisa tana din faro shi tun tana saura da tazara tsakaninsu, yana ta ɗauko wannan makaman nasa, yana kallon su, yana taɓa, yana shafawa. Ya ce amma bai aiki da shi ba, bai aiki da wannan makaman ba. Kaga a ƙarshe me zai faru? Damisan nan ko wannan dabban jejin zai zo ya kashe shi har ya lashe wannan kayan makaman nasa. Shi ne ma'anar isnadi idan baka aiki baka haɗa da sauran abubuwan da za su taimake ka wajen sanin addini ba. Sai wannan dai fa'idoji na sanin isnadi ba za a iya ƙidaya su ba. Ya isa kawai waɗannan abubuwan da muka faɗi. Kai baya ga wannan ma ya ishe shi sharaf, ya ishi girma da sanin matsayi na isnadi. Shine wannan isnadin da shine zaka sami hanyar da zaka iya isa ta wani hanya ya zama ga sunanka ga na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin layi ɗaya, a cikin jeri ɗaya. Ma'ana ka ce ni na karanta wannan hadisin wajen malami na wani, shi ma ya karanta wajen malamin sa wani, shi ma ya karanta wajen malamin sa wani, a haka a haka har akai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ji a sunan akwai naka a nan farkon layi, a kuma can ƙarshen layi akwai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ƙaramin sharaf ba ne. Wannan ya isa mutane su shagaltu da su san fa'ida da muhimmanci na ilimin isnadi. Amma kamar yadda na faɗi, dole ne a haɗa biyun nan duka. Wannan magana na da faɗi, yana da matuƙar muhimmanci. In ana son cikasan bayanin wannan, za ka iya bi ka kalla, ka karanta irin littafin Ma'alimus Sunan na Abu Sulaiman al-Khattabi, inda ya magana akan wannan irin fajuwa da aka samu tsakanin malaman fiqh da malaman hadisi a zamanin sa. Shi ma zamanin sa ba muna magana ne magana mai tsawo ba ne, muna magana akan karni na huɗu ne. Idan Abu Sulaiman al-Khattabi ya rasu shekara ta 388 ne, kaga cikin ƙarshe-ƙarshen karni na huɗu kenan. Amma tun a lokacinsa ya ce an fara samun wannan tazaran, wannan sun ware, waɗannan sun ware. Sannan Ibn Hibban al-Busti, sahibu sahih ko kuma sahibu taqasim wal anwa, shi ma yayi magana kan wannan bayan al-Khatib al-Baghdadi da sauran malamai. Al-Khatib al-Baghdadi a cikin littafin sa al-Faqih wal Mutafaqqih kenan, da sauran malamai sun yi magana akan wannan. So al-ilmu din dai ilmi ne mutakamil, suna cika juna ne, ba sa da Tazara ko faɗa tsakaninsu da juna. Ba ilimin addini kaɗai ba, kowane ilimi na duniya in dai zai iya taimakon ka wajen fahimtar addini, to yana da kyau. Domin muna ganin yadda malamai yanzu suke ciro asrar na Alƙur'ani daga cikin ilmoma na fiziya, na kimiyya, na ilmoma na zamani da yawa. Technology ma da ya dinga zuwa mana yanzu yana ƙara nuna mana wasu mu'jizozi ne na Alƙur'ani da wasu mu'jizozi na Annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu wani ilimi wanda yake na watsarwa ne, komai dole a mai da hankali a kansa. Karatunmu na gaba za mu iya ci gaba da magana akan almatn, wanda shine cikon ma'anan isnadi, cikon ɗan uwan tafiya na isnadi. Za mu iya tsayawa nan da fatan Allah ya ba mu ikon fahimta, ya kuma ganar da mu abin da muke faɗi, da kuma ba mu ikon aiki da shi, sannan kuma ya datar da mu cikin faɗin abin da ya dace, ya kare mu daga cikin dukkan kurakurai. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.